Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Za ki ce shi ya kashe lantana.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Shamsiya. Haba Shamsiya. Haba Shamsiya. So ke ki haddasa kanki wata larura? Hmm? Haƙuri ai za ki dinga yi. Komai ki riƙa fawwala a Allah dukan al'amuransa. Yanzu wannan kukan da kike, ba kya gudun wata larura ta faɗa miki? Dukkan fa mai rai mamaci ne fa. Yanzu ki duba fa ki gani, wani fa bai san ma kalar iyayensa ba. Amma yana nan a duniya yana rayuwa. Barantana ke da kika san su, suka san ki. Tsakanin ke da su, sai dai addu'a. Amma ba kuka za ki riƙa yi ba, ki haƙuri kin ji? Ki haƙuri.
Siya, ke ga ki Allah yake yarinya mai hankali, mai tunani, ga ilimi. Amma sai ki riƙa sa kanki cikin damuwa. Ki sani fa duk mai rai fa mamaci ne. Iyayen nan namu da Allah ya ba mu su, shi ya ba mu kuma shi ya ɗauki kayansa. To sai ka komai sai mika wa Allah.
Ni ba abin da yake damuna yaya. Idan na tuna irin ɗawainiyar da kake yi a kaina. Gashi kai ba ƙarfi ba ne da kai. Gashi kana ƙoƙarin koyaushe ka ga ka faranta min raina. Shi yasa nake.
Ke dakata, kan ƙara jin irin wannan magana ta fito daga bakin ki. Kar ki ƙara gaya min wannan. Yanzu har kina da nufin idan ne miki wani abu sai na tsaya da tunanin nemo wani ne? Yar uwata ce ke fa uwa ɗaya uba ɗaya. Kai da kaya ai mallaka wuya ne. Ki kuma tuna dan ne miki abu zan tsaya ina tunanin sa. Karin ƙara jin wannan magana ta fito daga bakin ki.
Dama ina so in gaya maka. Iyayen yaron nan Bashir da yake zuwa wurin ta sun zo sun mana gaisuwa.
To, eh, dama mun haɗu da su wajen gaisuwar aiki. Kuma sun mun magana nake cewa sun an ƙara mana haƙuri tukun.
Na ta miki hon ma amma kika wani shani.
Ai ban san kai ba ne. Na miyar irin samarin nan ne masu jan hankalin 'yan mata da ni fa.
Wannan masu neman izinin yan mata ne. Amma yau na ga kin fito da wuri.
Eh, sakamakon jarabawan da muke yi shi yasa muka tashi.
To, sai lokacin ya kamato kenan.
Gaskiya da sauran lokaci, saboda idan na gama ma ajin hadda zan koma.
Haba. To shi kenan yayi kyau. A gaskiya ina mamakin wani abu. Idan na zauna na yi dube tare da nazari sai in ga kamar baki damu da ni.
Me yasa ka ce haka, Bashir?
Abubuwa da dama mana. In ba haka ba saboda Allah, dubi jiya nai ne in rage miki hanya in kawo ki gida kan babur ɗina kika iyawa. Bayan da ban yi da ke. Sannan kuma na zo na ce miki ki zo mu je, ina son mu je gidan hutu mu dan hutu. Kuma kin ga abin nan yayin sa ake amma kin ki. To shi ne yasa na nake ganin kawai kamar ba.
To rayuwa nake dubawa, Bashir. Ka san zamanin yanzu yanda ya canza. Sau da dama za ka ga samarin nan na yanzu suna so su dinga yawo da 'yan matan da za su aura a cikin gari. A ciki har da zuwa gidajen hutu. Wanda ni kuma a kaina ina ganin hakan ba dacewa ba ne.
Gaskiya ne wannan, Shamsiya. Kuma wallahi wannan shi ƙara cusa sai ƙara cusa min sanki a zuciyata kuma jin na son aure ki. Wallahi tallahi. Nan da aka ce yau na aure ki ni na san zuciyata ta more.
Kwantar da hankalinka, Bashir, ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne, don haka Shamsiya ta kaci.
Wallahi. To, Shamsiya ga wannan. Kin ji dan Allah dan Allah.
Ni duk abin da nake so yaya Abba na yana nan a cikin gida.
Na san da haka amma dan Allah ki karɓa. Ni akwai dalilin da yasa na baki. Ba dan komai ba saboda na san akwai harkoki da za su buƙaci. Saboda yawon makaranta, saboda gashi gashi abin da ba zai dan Allah ki karɓa.
Duk abin da nake buƙata yaya Abba yana nan a cikin gida.
Na san da haka, Shamsiya, amma gaskiya in ba ki karɓa ba hankali na ba zai kwanta ba kuma ba zan Allah ki karɓa. Ai ba ruwa ta ki. To, ni zan ci.
Uwar gida ta kaina.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Allah ya raba lafiya. Kara maka lafiya.
Ana can garin gaya maka ba ka yanzu kuma gasar nan ta ƙare.
Wato jiya da muka magana da ke da dare kin ga fafutukar da ne ko na gasar ma an samu abin ya ci ta. Sai ina lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To shi kenan sai mu bari mu gani abin da an jima.
Haka. Kuma a zauna da yunwa banda abinci.
Ba na yunwa ne? Idan an ka ci ka ci kuma sai ka haƙura tun da ba ko?
Eh, wani gida ke.
Sannu.
Wannan kuma na mene?
Dama jiya ne Bashir da ya zo zancen aure shi ne ya bani. Kuma dama na karɓa ne don na san za su yi maka amfani saboda jiya na ji anti tana cewa ba su rayuka.
To banda abinki shi yayi son zancen gasara. Wannan ai dan amfanin kanki ne, ki je ki adana abinki.
Ai ya karɓa don ba na hankali saboda na san.
Allah ya miki albarka. Ni ma Allah ya miki albarka. Yanzu abin da za a yi, kwanukan da je da gasar da duk abin da ma ba ku so su ko sai Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu yi miki albarka. Kin ji yarinya? To ma
Sannu.
Shamsiya, dan Allah dan Annabi, ki riƙe yaran nan amana. Kada wani ya zo ya rushe miki kunne. Dan ba ke kaɗai yake kyautata ba, har mu nan kanmu, mu ma yana kyautata mana. Don haka abin da nake so da ke, kada wani ya zo ya hure miki kunne ki masa wulaƙanci. Kin ji ko?
Wallahi anti, ni ma har cikin zuciya na ba ni da niyyar yaudararsa. Saboda tun lokacin da ya nuna min manufarsa ta aure na, gaba ɗaya samarin da nake kula su a da na daina.
Alhamdulillah. Gwara ma da kika daina daman kula su. Saboda daman wani saurayi ba aure ne yake kawo shi ba. Yaudara ce take kawo su. Dan mace an ce dama ita ke siyo kanta mutunci. Ba sai wani ya siyo mata ba. Amma kika yi haka, kin kyauta. Na tabbatar mana da alheri.
فيه ظلمة ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wai.
Uwar gida. Sannu. Lafiya? Ciki ne? Sannu. Sannu. Ya ake? Yawwa, maza, maza, maza. Yawwa, ce maza, maza ka mata. Ki faruwa? Asibiti. A'a, shiga da ita ɗaki, wataƙila in aka yi sa'a sai ta yi ma ba sai an je asibiti ba. Saboda addu'a Allah ya sauke ki lafiya, sannu. Allah ya baki lafiya, sannu.
Yawwa.
Kai ne wanda
Eh, ni ne. Eh, ni ne, ni ne. Ina likita nake? Ina so.
Malam, Me yasa ba ka mara lafiyar nan asibiti da wuri ba?
Ranka ya daɗe.
Kasancewar ka san halin da matan nan take ciki yanzu ba. Kuma wannan duk ba wani abu ne janyo ba, sakaci ne irin naku rashin kawo mara lafiya asibiti da wuri.
Eh, wato inda muke ne yana da nisa da asibiti. Sannan duk lokacin da muke buƙatar mota ko na abun hawa, yakan ɗaukan lokaci kafin mu samu.
To amma gaskiya Malam Abba, irin wannan ba ƙaramin sakaci ba ne. Duk mace da ta samu kanta a cikin irin yanayin da wannan baiwa Allah ta samu kanta, tana buƙatar taimako na gaggawa.
Haka ne. To, ranka ya riga da ya faru, sai dai kuskure ne, kuma Allah da hakan ba za ta ƙara faruwa ba insha Allah. Ya jikin nata?
Jikin nata dai alhamdulillah yanzu. Amma dai gaskiya tana kwance, mun samu mata ruwa cuta.
To,
In ya so za mu ci gaba da abin nan monitoring ɗinta dai har zuwa wani lokaci mu gani.
na gode.
So dole kuma ka kasance a wajen.
To,
Saboda ko za mu iya buƙatar wani abu. Domin yanzu ma abubuwan da muka yi mata amfani da su yawanci duk namu ne.
ba ku saka da Na gode.
Shi ne abin da domin da arziki.
Za ki yi mamaki yadda aka yi na san kina nan.
Ni ma abin ya bani mamaki, kuma dama abin da nake so na tambaye ka kenan yanzu. Dan Allah ya aka yi ka san ina nan?
Kin san soyayyar ki ba a zuciyata kamar network. Dan duk inda kike, to idan ya buga mun, to lalle zan kasance a
To kamar dai yadda soyayyar ka yake tafiya daidai da bugun zuciyata. Kaga duk sanda zuciyata ta buga yana tafiya daidai da ma'aunin soyayyar ka, kullum ƙara ƙaruwa take a cikin zuciyata.
Allah ko?
Amma dai zancen gaskiya ya aka yi ka san ina nan?
Eh, wato gida na je, da na je sai na ga Abba ya fito da tabarma har da gudu. To babban abin da ya daga min hankali, sai na ga ya riko ƙofar kuma ya sa hannu. To hakan yasa na je, bayan mun gaisa da shi, shine ya sanar da ni kuna asibiti. Kin ji yanda aka yi na san kuna nan. To yanzu da bai sanar da ni ba, ya kenan za a yi? Sai in ta jigiyar ki kenan.
Ashe kana ta nema na sai ka ce wata wanda ta ɓata?
To tabbatar ma sai in je in ta jigiyar ki.
Wallahi asibitin nan muka zo, kuma mu ma zuwa asibitin dai ba mu zace shi ba.
To babban buri dai Allah ya ba ta lafiya.
To amin.
Abin da aka nema magani kawai za ki rubuta mu a takarda, sannan kuma daga baya duk abin da asibitin suka buƙata da Allah ki sanar.
Gaskiya Malam Abba, ba za su iya haihuwa da kanta ba.
Likita, kamar yaya, ciki ne ya lalace ko kuwa?
Ba cikinta ne ya lalace ba. Abin da ta ce ba za su iya haihuwa da kanta ba, bi ma'ana sai mun yi mata aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana nufin ba za ta iya haihuwa da kanta ba likita, sai an mata aiki?
Baiwa Allah nan ta riga ta shiga cikin wani hali, ta kuma galabaita fiye da yadda ba ka tunani. Kuma wannan aikin da za a yi mata shine hanya mafi sauƙi da za a iya ceton rayuwarta daga halin da take ciki.
Likita, wannan takardar ta mece ce?
Za ka sa mana hannu ne.
Kamar yaya?
Ka san doka ce, duk wanda za mu yi wa aiki, walau namiji wala mace, sai wani shaƙiƙi nata ko ɗan uwanta ya sa hannu.
Likita, yanzu ba wata dabara da za ku iya yi taku matan nan ta haihu ba tare da an yi aikin nan ba?
Malam Abba, ya kake yin abu ne kamar ƙaramin yaro? Wannan sa hannun da za ka yi shi ne taimakon da za ka iya ba matar nan taka. Ko ba ka son matar taka ne?
Ni nake son ta, ina son ta.
Tunda kana son ta kuma Malam Abba, ya zama dole ka sa hannu.
Yanzu lallai sai na sa hannu sannan za ta iya haihuwa, ba za ta iya haihuwa da kanta ba?
Gaskiya ba wani abu da za mu yi.
Haba yaya, bai kamata ka ƙi amincewa da zancen maganar aikin nan ba. Kamata ya yi ka ba su dama su mata.
Wataƙila a iya samun lafiyarta da na ɗan da yake cikinta.
Ba wai wani abu ne, sau da yawa idan aka yi aiki yawancin mata ba sa kai labari da abin da yake ciki su tare da su, sai duk sun rasa rayuwarsu gaba ɗaya.
Ba haka ba ne yaya. Dukkanin mai rai a duniya akwai lokacin ka'idarsa. Idan Allah ya za ta warke, za ta warke, in Allah ya ba za ta warke ba dole a haƙura. Kamata ya mu fawwala wa Allah komai mu mata addu'a, kuma kai ma ka ba ta dama kai. Kuma tun da dai likitoci sun nemi a ba su dama su yi aikin nan, ka bari mana ai.
Yes.
Salamu alaikum. Likita. Sannu da aiki. Likita barka da aiki.
Malam Abba Sani.
Yau sannu da aiki a aiki.
Alhamdulillah.
Likita, dan Allah dan annabi. Abin da neman kuskuren da ne kai haƙuri dan Allah dan annabi. Har na tafi sai ne yake shawara na ce bari in dawo sa hannu a yarinyar na aiki a cikin dan Allah a cece ni nema.
Malam Abba, irin wannan halayyar taka kuna ba mu matsala a asibiti. Kuna ɗauka kamar cewa likitoci ba san aikin da suke ba ko kuma a'a aikin da za mu yi mata ba san yadda za mu yi mata. Da aka kasa sa hannu a cikin da.
Ku yi haƙuri dan Allah, ku yi haƙuri likitoci. Tunda dai na gane kuskure na yanzu ku yi haƙuri a taimaka min dan Allah sa hannun nan a yi mata aiki.
Wannan kuma duk wani abu ne wanda za mu bari sai gobe dan na riga na tashi daga aiki.
Wayyo na haba wa likita. Kai wa Allah, kai wa iyayenka dan darajar iyayenka. In sa hannun nan yanzu ya so gobe da safen da ka zo ka hau aikin a kanta.
Gaskiya na gaya masu idan Allah ya kai mu gobe.
Ka taimaka Allah, kai wa iyayenka ka taimaka dan Allah.
Ai ba ta ne ba zan aikin ba amma mu bari sai gobe.
To kai da in sa hannun yanzu ma ni gobe da ka zo sai a dora aiki dan Allah ka taimaka.
Ne magana. Ba wani je motsa sai ka sa hannu.
An sa ka da an sa ka da.
Ina
Haba yaya, bai kamata ka ci zirga-zirga ba, kamata ya ka samu guri ka zauna mana.
Na ga ta zama Shamsiya. In kin ga na samu sukuni sai na ga abin da likitan nan tukunna ya ce saboda halin da take ciki.
Insha Allah za ta samu lafiya, bai kamata ka ta ɗaga hankalinka ba.
Ko kuwa likita an yi aikin ko?
Ƙoƙarin yi mata aiki muke yanzu nan da ɗan mintuna ƙalilan.
Allah ya taimaka.
Insha Allah kar ka samu damuwa. Kai dai kai mata fatan samun su.
Na gode.
To yaya bari in je gida ko da ruwan shayi ne sai in taho mana da shi.
Ke mace ce za a fi buƙatar ki a wajen saboda taimaka mata. Ni bari in je gidan in kawo shayin da kaina in ya so zan ɗan yi rubutu ne na naƙuda don taimaka mata wajen haihuwa ko kuwa?
Idan kuma likitocin suka zo suka neme ka fa?
In ba komai in kina na ai sai ki min bayani ga abin da ake ciki. Bari in je.
Yaya.
Ta mutu ko?
Ta aiki ɗan bai so da rai ba da rai ba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yawwa likita ya ake ciki? Ta mutu ne ita ma?
Malam an mata aiki. An kuma ciro jaririn amma Allah ya mishi rasu.
Likita, ga mun gaskiya wani hali ita take ciki tunda shi ya rasu an gama da tasa.
A Malam Abba, daga ganin ka mutum ne mai haƙuri. Ina son ka tsaye da hankalinka ni magana ce da za mu fahimci juna.
Ba wannan zancen haƙuri in baka ga hali take ciki ba ya mata ta malam.
Abin da nake so da kai, ka yarda da kaddara kowace iri ce, mai kyau ko mara kyau. Ka fahimci abin da nake nufi.
Kuma ina so ƙara kanka kuzari da inda za ka fahimci abin da nake so ka sanar da kai.
Ka gaya mun duk abin da kake so ka gaya mun, duk abin da ya fito daga bakin ka, wala Allah na alheri ko ni shirri, ni mai da shi ne a matsayin kaddara. Ya take ciki?
Ya haƙuri Malam Kamar, Allah ya mata rasuwa.
Ba gurin. Ba na gaya muku ba. Dama na san mutuwa za ta. Wani kwana-kwana ake mu. Ana mun yawo da hankali. Ana mun wasa da ƙwaƙwalwa. Ai na gaya muku dama shi sa nake yadda tun farko. Ba ga irin ta ba. Ba ita, babu shi. Ni ma babu.
Zan so ki ci gaba da addu'a kamar yadda kika saba. Kuma dama na san kin saba, sai a ci gaba da kuma kika tuna za ki ga abin da an taɓa yi miki a baya.
Gaskiya ne Bashir. Ko kai idan na ce maka zan manta da anti a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, abin zai baka mamaki. Saboda yadda anti ta ɗauke ni kamar yadda ta haifa.
Gaskiya ne. Allah ya ji kanta. Amma ki ƙara haƙuri saboda zahiri duk wanda ya rasa masoyi irin haka dole ya shiga damuwa.
Na gode Bashir da irin shawarwarin da kake bani. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙarin cire wannan damuwa a cikin zuciyata.
Shamsiya, tun da an yi 40 ina ga ya kamata in turo magabata na zuwa tsaye da magana.
Idan na shiga gida zan sanar da yaya Abba duk yanda muka yi da shi, in ka zo zan gaya.
Kin ga karo na biyu kenan. A duk lokacin da na kawo miki magana irin wannan bana samun sakamako. To, amma idan ba za ki damu ba, ni ki mun izini kawai in turo mutane domin su zo su yi magana kan abin nan. Ma'ana a nema mun izinin auren ki, amma ki amince.
Aba ina fatan dai an gane ba sai mun sake dogon bayani.
Su ne iyayen Bashir ko kuma mun harhaɗu wajen rashe-rashe da aka yi.
Ƙwarai da gaske.
Ya kuwa.
Ya haƙuri kuma.
To, Malam Abba, ka san ita tatsuniyar gizo ba ta wuce. Abin da yake ya kawo mu kwanan bayan nan shi ne ya daɗa kawo mu yau.
Alhamdulillah Alhaji, kamar yadda dai aka yi mun wancan ɗin ma wannan lokacin ma haƙurin za a kuma yi. Har Allah ya sa an gama nazarin abubuwan da zan yi nazari, insha Allah da kaina ni zan nemi ku ba ma sai kun zo ba. Allah ya.
Wai abin da nake tambaya, shin wai matsala ce ne ko a'a, idan da akwai matsala kun zo ne akan magana?
Ba haka ba ne. A dai bani lokacin da na buƙata ɗan Allah da zan zo in same ku, ba wani abu.
Ai ni ina ganin Malam Abba.
A'a, kana ni na ganin tunda dai ne ma haka, a ɗaga masa ƙafa kamar yadda ya
To ai ni abin da nake gani Malam Abba, in za a ba mu yarinyar nan ya kamata a
A'a, bari ba ku ai tunda dai ne ma haka ko za mu koma mu.
To haka bani wannan lokacin insha Allah abin da na zan da.
Ba da Allah ya rufa. Ba ku Allah ya rufa.
Na gode. Madalla.
Madalla, mun gode ba.
Na gode.
Mun gode, muna godiya.
Allah kiyaye. Na gode.
Masha Allah.
A huta lafiya. A gaida mutan gida.
Amin.
Ko akwai wata matsala a tattare da ni ne kika ƙi gaya mini? Ko kuma yayanki ya miki wani zaɓi ne wanda ya wuce? Domin gaskiya na kasa samun nutsuwa. Zuciyata ta kasa samun nutsuwa da abin da kunne na yake ji mata.
Idan da akwai Bashir ai da na gaya maka.
To Shamsiya, me yasa yayanki ya ƙi amincewa da tayin da iyayena suka zo da shi?
Ba ƙin amincewa ya ba Bashir, kawai dai ya nemi su ƙara masa lokaci.
Ka kwantar da hankalinka, Bashir. Shi fa gaggawa fa aikin shaiɗan ne, sannan kuma jinkiri ga wani abin alheri ne. Kawai addu'a za mu yi Allah Ubangiji ya sa jinkirin namu mu ma ya zama mana alkhairi.
Abin da yasa na kira ki, ina son sanar da ke dalilin da yasa kika na jajirce kan in yadda auren ki, duk da na san kina cikin damuwa. Shamsiya, ina so ki gafarce ni, ki yi haƙuri. Ba wai ba na son auren ki ba ne.
Dan girman Allah yaya, ka daina saka kanka a cikin damuwa. Kar fa ka manta kai kake hana ni dan daina saka kaina a damuwa. To idan kuma na ganka cikin damuwa ya kake so na yi kenan? Ni wallahi ko ɗaya babu damuwa a raina, na san komai lokaci ne. Idan lokacin aure na yayi zan yi aure.
Allah.
Alhaji, lafiya?
Ka wata tsare da yarinya da na gani.
Alhaji kenan dole ka gigice. Wannan yarinya uwa ba ne?
Rabona da in ga mace kyakkyawa mai kyan sura kamar wannan yarinya. Dan baba. Menene abin yi?
In yi a gurin wannan ai abu ne mai sauƙi. Ba sai a tafi neman ta ba kawai?
Abin da za a yi ɗan baba. Zan tabbatar ma da wani abu idan har na samu yarinyar nan.
Eh.
Ka gano min gidansu.
Eh.
Yau gidanka.
Eh.
Yau gidan Alhaji.
Allah ya ba alhajin Allah, hujjaji na Allah. Yo wannan ba wani abu ba ne. In dai yarinyar nan a garin nan take kai ko a kusa da ƙauyen garin nan take Alhaji duk inda za ta tafi sai na je na neme ta.
Kuɗin mashin zan ba.
Ka kwantar da hankalinka kamar ka faɗa tarkon kura. Kafa ta kafa ta duk inda ta ɗaga kafa nan zan ajiye ta. An gama. Alhaji an gama. Bari in ba ta kamar sakan 5. In dai ba ta fito ba nan ne gidan. In dai ba ta fito ba nan ne gidan. Au. Gashi nan ana sanin da zuwa nan ne gidan. Inda na ji ana sanin da zuwa nan ne gidan.
Ya gida.
Alhamdulillah.
Baka shaida mu ba ko? Na zo gurin ganin Shamsiya ne. Dama Alhaji ne yake son gani.
Saboda haka yake da buƙatar da Allah ka yi mana isonta domin ilanta. Ai Allah ne ya taimake ku, insha Allah kuma za ku samu abin da ake so.
Ina so a taimaka masa.
Kuma Alhaji ina sa ran Allah da za mu samu abin. Insha Allah. Na'am Alhaji.
Ina son ka tallafi zuciyarta. Ta amfani da abin da ba lallai ba ta samu.
Dan Allah da Alhaji kar ka ji komai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya lau.
Ku ne kuke neman Shamsiyya?
Eh ai eh mun.
Kwarai ne.
To alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala da Allah ya ba mu ikon zuwa gurinki. A duk da dai daga ganinki Allah zai baki ikon fuskantar abin da muka zo da shi gurinki. Kuma in Allah ya yarda ba za ki ba mu kunya. Hakika Shamsiya, Allah zai muku gamar da. Tunda Alhaji Bukar mai shadda ya ganki ya ce yana son ki, kuma ya yaba da halinki, yana neman izini a gurinki domin ki ba shi ikon ije i samu mahaifanki, ije i zauna a tattauna da su domin ya aure ki.
Aure?
Ƙwarai kuwa, ki duba ki ga kamar inda Alhaji ya taso da ƙafarsa da kansa izo i same ki, kuma ike son ki. Kake mamakin haka.
Na ji, na kuma ji, amma gaskiya an riga an siya min kati.
Ai, na ga kamar ba ɗaura aure ko.
Ina nema abin da na gani. Ai da ma an ɗaura ne ke ko an zo ƙofar gidan an haɗu. In dai Alhaji ya zo, ai ba wani abu. Za a iya janyewa Alhaji ibiya komai.
Allah ko za ki taimaka min da lambar wayar sai ki tashi.
Ha, ai kamar inda Alhaji ya faɗa. Ki ba mu lambar wayan nan mu mu kira shi da kanmu mu gaya masa cewar ke ba sa asaba ce, domin ke kowa ya ganki ya ga matar manya ce. Kuma ke ba sa asaba ce, yau mutumin da ba zai iya ɗaukake kai ki ƙasar waje ba, ba zai iya kai ki ƙasar waje ba, kin ga ba zai iya kai ki Saudiya ba, ba zai iya kai ki Dubai ba. Sa'in kuma in gaya miki duk shekarar duniya, duk shekarar duniya nake gaya miki da ke da iyayenki zai iya ɗiban ku kuje ku jefi Iblis ku dawo. Kin ga ko in baki samu wannan ba kin ga kin yi asara.
Kun ga ni dai na gode, amma na ga ba zai yi.
Ya ke ganin zan fito al'amarin? Dan baba, ina neman tallafin ka. Shamsiya ta shiga raina. Yaya kake ganin zan zuwa lamarin abin nan?
Ai wannan ba wani abu ba ne. Ai a bambance tsakanin aya da kuma tsakuwa.
Kamar ta yaya fa?
Allah ya maka arziki, kana da wadata, ka fito da kuɗinka a ja hankalinsu gaba ɗayansu.
Shi ne ce na kasa fahimta kamar ta yaya gwari gwari za ka yi.
Alhaji, ka fito da kuɗi a ja hankalin saurayinta wanda zai aure ta.
Ka za ka ga saurayi, ka ma san shi ne?
Ai a yau ɗin nan zuwa dare, in Allah ya so ya yarda, sai na lalubo shi kuma na san a ina ike. Kai komai dare Alhaji yau sai na gan shi in Allah ya
San ni ma ba zan iya bacci ba sai na gan shi.
yarda. Alhaji ka je kai baccin ka babu komai, ni zan zaga in je in duba ko kuma mu bari zuwa gobe.
Ina so in sanar da kai fa sai da natsuwa ake samun bacci. Ko na kwanta ba zan iya baccin nan ba don ba ni da natsuwa.
Abin da nake so da kai, ka je ka ajiye ni in ɗauki babur ɗina. Ina ɗauka Alhaji daga yanzu ma zan fara duba shi.
Haba dan baba, ai duk abin da za a yi da ni za a yi, ni zama fa bai same ni ba.
Alhaji kenan tunda Allah ya hore maka ni. Ba abin da ba zan iya maka.
Ba shi ba ne abokin shi.
Wallahi basirin da so ne. Amma duk Allah na yi tunani.
Zai suka zuwa kusa ne, kusa masa.
Ikon Allah. Yana neman yin saɓani da arziki.
Arziki yana bin sa yana guduwa. Da Allah zuwa yaushe zai dawo?
Insha Allah gobe ko jibi zai dawo.
To da Allah za a iya samun lambar wayarsa?
Amma ya ta cikin ɗaki.
Tunda Allah ya nufa mun ga gidan, ai babu komai, ni ba na son in ga ka shiga damuwa. Ai tunda an gan shi, ma'ana tunda an ga gidansu, ai an gan shi kuma an samu lambar, ai Alhaji babu komai.
Dan baba. Kaina ya rufe. Ya kulle tsib. Ina son ka sani kullum.
Alhaji tunda na ga mun taho kana ta tafiya shiru ba magana, na san cewar akwai damuwa a tare da kai. To Alhaji kar ka ji komai, tunda muna tare da kai in Allah ya so ya da za a warware dukkan abin da idame ka. In Allah ya so ya yarda.
Dan baba, idan na samu yariyar nan a hannuna, aikin hajjin bana da kai za a sauke farali.
Hujjaji kenan. Za mu jefi Iblis kenan mu ma wannan. Alhaji kar ka ji komai, zuwa gobe in Allah ya so ya yarda zan gama komai in Allah ya yarda.
Ba na so ya kai gobe. A yau nake son.
Yau ɗin nan da daddare ba komai Alhaji. A ai Alhaji idan kama da daddaren, ai ina ganin ka da daddaren nan ya san abin a cikin ran, ina cikin ranka, ya san a cikin damuwa kake, a cikin ɗimuwa kake. Samun yarinyar nan shine mafita a gurinka. Kuma abin ma zai fi mu kashe mu rufe mu fito mu tahowar mu ba wanda ikan mu ba wanda ya san abin da muka yi.
Da haka ina da mutum. Idan na fito ko da 11 dare ne ko 12 zan kira ka waya. Baba.
Alhaji.
To gashi yanzu mun zo. Yanzu me?
Alhaji, tunda mun zo ba sai a sallama da shi ba? Ai sallama da shi kawai i fito a Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da barka lafiya. Alhaji ne yake son ganin ka. Kai ba kai ne waliyin Shamsiya ba ne?
Waliyin ke lafiya?
Alhaji ne yake son ganin ka. Mu ƙarasa cikin mota. Farko dai mun zo mun tashe ka cikin dare kuma baka san da kuma baka san abin da yake tafe da mu. Amma mun gode Allah ya saka da. Sannan kuma abu na gaba za ka gan mu tare da Alhaji kuma Alhaji nan ba ka san shi. Amma ba mamaki ka ji sunan shi a gari domin shi ne wanda maroƙa suke ce masa maliya ba a ganin sa. Kuma wannan shi yake kyautar huce takaici. Kai idan ka taho kana addu'a Allah ya baka arziki, to in Allah ya so ya da Allah zai amsa addu'ar ka sai ka haɗu. Yanzu zai maka kyautar da za ka koma gida in Allah da kai ma wani ya zama wani abu. Kuma kar in cika ka da zance. Abin da ya sa muka zo gidanka a wannan lokaci kuma a wannan yanayi. Arziki ne ya taho gidanka. Menene gidanka? Akwai yarinyar da take wajen Shamsiya. Alhaji ya ganta nan duniya ba wanda yake so in ba ita ba. Saboda haka muka zo ga wuri ga wuri. Amma a gama kai ma ka karɓa abin da ka karɓa, tunda na san Allah ya yi abin nan kai ma za ka dangwana.
To, duk na ji abin da ka faɗa, na kuma gamsu. Amma akwai matsala guda ɗaya. Yarinyar nan ƴar uwata ce, kuma amana ce a tare da ni. Saboda haka bai kamata a ce ni zan zaɓa mata abin da take so ba, sai dai in ba ta damar ta ta zaɓa abin da ranta yake so. To domin in yi mata haka, Na ci amanarta, magana ta gaske.
Ni ina ganin kai da kaya mallakan wuya. Kai kake da ikon ka ba da ita, kai ne uwa, kai ne uba. Kana da ikon ka ba da ita ga wanda kake so.
Ba na ƙi ta haka ba ne. Ka auna ka gani. Duk ɗan adam yana da zaɓinsa. Bai kamata a zaɓa mata abin da bata gani ba kuma bata ji tana son sa ba.
Malam Abba, Malam Abba. Abba. Ai bai kamata haka ba. Kai da kake neman arziki, kake neman alkhairi, kuma ka dinga rufe ido. Wanda yake neman arziki ai ba ya rufe ido, ga arziki ya taho gurin ka a guje. Haba.
Ku ba ni kwana 2. In je in yi nazari cikin abin da ya kamata in bincika, sai ku dawo bayan kwana 2. Za ku ji duk abin da ake ciki. Na mene ne? Eh, ba a yi komai ba tukun. A bari sai an yi wani abu sai a dan amma ba a ba.
Haba Malam Abba. A dinga maka alkhairi kana kin karɓe, ai sai ka mai da hannun agogo baya.
Wanda ai alheri. To shi ke. Na gode.
Ai shi alkhairi in aka yi maka ba a yin irin wannan. To kwana lafiya. Kwana lafiya.